Alhamdulillah, abinda zan ce farko godiya ga Allah, domin duk wanda ya shigo wannan wuri, ya shigo garin Madina ma tukuna, sannan Allah ya ba shi dama ya shigo masallacin manzon Allah, masallacin da Annabi ya ce sallah ɗaya tana daidai da sallah 1000 da aka yi a wani guri ba wurin banda masallaci mai alfarma na Maka. Wato sallah ɗaya a wannan masallaci tana daidai da sallah ta wata 6 da kwana 20 da aka yi a wasu wurare kenan, domin sallah 1000 a wata 6 da kwana 20 ake samu. Sannan kuma gashi mun samu shigowa Rauda, mun yi sallar la'asar, gashi mun fito Rauda, gurin da Annabi yake cewa ma baina baiti wa mimbari raudatun min riyadil janna aw kama qala alayhi salatu wassalam, wato tsakanin gidana da mimbari na dausayi ne daga dausayoyin aljanna. Babu shakka mutum ya zama wajibi ya gode wa Allah, domin yau kamar da ka sani akwai musulmi fiye da biliyan 2 a duniya, amma waɗanda Allah ya yarda bana za su yi wannan aiki na haji, wanda yanzu mu muna ziyara kafin mu isa Maka a gudanar da ayyukan da ya kawo mu, wato mutane ne ƙasa da miliyan 2. Ko da miliyan 2 ne, kaga wato kaso 0.001 ne na yawan musulman Najeriya Allah ya yarda su. A Najeriya muna da musulmi fiye da mutum miliyan 117, amma ƙasa da 65,000 ne za su yi aikin hajjin bana. Saboda haka wannan ba ƙaramin alfahari ba ne. Gashi a wannan gari na Madina, garin da ya sami kyakkyawan matsayi a gurin Allah sanadiyar dawowar manzon Allah garin daga Maka ta hanyar yin hijira. Kamar yadda aka sani, manzon Allah ya iso nan Madina sai ya sauka a unguwar Quba, wanda tsakaninta da ainihin cikin garin Madina kilomita 3.5 ne. Ranar Litinin 12 ga watan Rabiul Awwal, hijira na da shekara 1, wanda ya daidai da 27 ga watan Satumba, miladiya 622, wato yau shekara 1402 kenan da wata 8 da kwanaki 5 da dawowar manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a wannan gari. A wannan gari mun gode wa Allah ya ba mu dama mun ziyarci shahidan Uhudu, mun musu addu'a, mun ziyarci masu rasuwa wanda suke makabartar Bakiya da tana makwabtaka da wannan masallaci, makabartar da akwai sahabi wajen fiye da 10,000 a ciki. Mun samu kuma mun je masallacin Quba, masallacin da Annabi ya ce duk wanda ya alwala daga gidansa ya je wannan masallaci na fila raka'a biyu ko kuma ya kowace sallah a masallacin zai samu lada kamar ya yi umara. Mun ga masallacin da aka fara juma'a a duniya, wanda tsakaninsa da masallacin Quba mita 600 ne. To saboda haka babu abin da za mu ce sai godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Alhamdulillah. A Malam Halliru Maraya, in mun duba nan gidan manzon Allah mai tsira da aminci.
Na'am.
Za mu iya cewa iya girman gidan kenan ko kuma akwai an rage shi ne saboda yanayin faɗaɗa masallacin nan da aka yi?
Na'am. Wato wanda Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ma samu ƙari ne akan yadda gidan yake lokacin da manzon Allah ya zo nan. Domin manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya shigo wannan gari na Madina, ba wai Quba ba, ya kwana 4 ne a Quba. Ranar 1 ga watan Oktoba, ranar Juma'a, miladiya 622 Annabi ya shigo nan, wanda ya daidai da 16 ga watan Rabiul Awwal, hijira na da shekara 1. To da ya zo masallaci aka fara gina mishi, aka sa foundation da kuma foundation gidan shi. Lokacin matansa biyu ne, saboda haka ɗakuna biyu aka yi. Daga baya ne duk sanda manzon Allah ya aure sai a ƙara ɗaki, duk sanda ya aure sai a ƙara ɗaki.
Na'am.
To har ta kai ga
Wato ba wani hamshakin gida bane mai ɗakuna.
Saboda Shi matsala kamar yadda ka sani ba duniya ce ta dame shi ba.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Abin da ya dame shi shine ya zo ya isar da saƙon Allah, kuma ya isar. Saboda haka babban nasararsa yau gashi kana gani, daga cikin mabiyansa kai wanda suke raye a duniya yau akwai fiye da biliyan 2. Yau daga cikin waɗannan akwai mutane miliyan 2 ko ƙasa da haka kaɗan wanda suka zo bana Allah ya yarda musu zaki su yi aikin haji, ɗaya daga cikin ayyukan da manzon Allah ya kawo daga Allah kuma ya koya.
Na'am, yawa, Malam Halilu Maraya, shin wancan wajen ne nan ne mumbarin manzon Allah din?
Wato ga mumbarin manzon Allah can na asali.
Eh, na'am.
Eh, gashi can.
Na'am.
Eh, wannan lokacin daular Usmaniya aka yi shi.
wato Bari jawo na Wancan mai ɗan tudun nan.
Yawwa, gashi can.
Eh, na gashi nan, gashi nan.
Yawwa, shine ainihin mumbarin manzon Allah ke.
Eh, a nan manzon Allah yake tsayawa.
Domin da annabi ya zo da ba mumbari a wannan masallaci. Sai da ya kai kusan wata 7 a kututturen dabino yake hawa ya yi huɗu ba. To daga baya ne sai ya tunani ya ce a masa mumbari. Ka san kuma ran da aka mumbarin ya rabu da hawa dabinan, kututturen dabinan ya riƙa kuka yana ihu yana nishi ana ji a nan, saboda manzon Allah ya daina hawan shi kamar yadda hadisai sahihai suka nuna. Saboda haka wannan da ka nuna tabbashi ne asalin mumbarin manzon Allah, sai dai daga baya ka san an ta mai ado. Ba haka yake ba lokacin sai na Rasulullahi wajen ado, amma dai a nan gurin yake. To nan ne daga nan gurin zuwa gidansa duk abin da yake tsakani, to shine annabi ya ce dausayi ne daga cikin dausayin aljanna. Wato tabbas in mutum yana gurin yanzu yana cikin aljanna.
Allahu akbar.
Saboda haka duk wanda ya samu shiga wannan wuri, to ba ƙaramin mutum ba ne a wurin Allah, kuma ba ƙaramin falala Allah ya masa ba.
Wato shi wannan da nake gani ɗaya mumbarin daga baya aka yi
Shi wannan daga baya aka yi shi lokacin daular Ottoman, wato Ottoman Empire, lokacin Turkawa.
Turkawa, na.
Su suka kasan gaba ɗaya lokacin kusan musulunci ya dawo ƙarƙashin su.
Na'am, daular Uthmaniyya.
Kuma kasan Umar dan Abdulaziz yana khalifa, shine ya kai musu musulunci Turkiya. To suka riƙe abin da kyau. Duk wannan ado a masallacin nan zaka ga a lokacin su yawanci aka yi shi.
Na'am. Kalla ƙarshe mutum ya samu shiga rauda ɗin nan.
Na'am.
Me ake sa ran zai yi, nafila ne ta addu'o'i ko me ya kamata ya yi?
To idan mutum ya samu shiga rauda lokacin da nafila ta halatta, ana so aƙalla ya nafila raka'a biyu. Amma in lokacin nafila ba ta halatta ba, misali kamar bayan sallah asubahi kan rana ta fito, ko bayan la'asar kafin rana ta faɗi, ba a yin nafila a musulunci ittifakan. To a irin wannan lokaci ba nafila zai ba, sai ya ta addu'o'i, ko ya ta hailala, ko ya ta salatin annabi, ko ya ta karatun alkur'ani, ko kuma ya zauna ya yi shiru ya ta tunani akan ikon Ubangiji. Wannan shine abin da ake so mutum ya yi ya shiga rauda, wato ba ya shagaltu da ɗaukar hotuna ba ko yin bidiyo kamar yadda wasu zaka ga suna yi.
Na'am. Akramakallah, a ƙarshe in mutum ya zaga zai kai ziyara nan makwancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Nan sallama ya dace ko akwai wasu addu'o'i na ma da ya dace?
Sallama zai yi. Kamar yadda shari'a ta nuna, in ya je sai ce assalamu alaika ya Rasulallah, sai ƙara gaba kaɗan ya yi taƙa kamar uku, sai ce assalamu alaika ya Ababakar Siddiq, sai ƙara yin taƙa kamar uku, sai ya ce assalamu alaika ya Umar Faruk. Wannan shine abin da shari'a ta koyar.
Alhalin akwai lokacin da na ga wani da wasiƙa ya jefa cewa an bashi sako, na ya halatta?
Wannan bai halatta ba, domin shari'a ba ta zo da shi ba. Ba wanda za a ba wasiƙa ya kawo nan, da ana yin haka da magabata sun yi. Babu shakka da sahabbai sun yi ko tabi'ai ko tabi'u tabi'i, ba a yi.
Alhamdulillah. Malam Halliru Abdullahi Maraya, mun gode ƙwarai da gaske.
Ni ma na gode ƙwarai.
Allah ya maimaita mana, ya dawo da mu wannan wajen baɗi. Mu ma sake zanta insha Allah.
Amin, amin.
Masha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yawwa, na'am, to masu kallo, yau dai mun fayyace, Allah ya sa mun gane asalin shi mumbarin manzon Allah, don za a gansu su biyu ne, hadda wannan mai tudun nan. Yau aka makalla wannan shi mai tudun
kawai. Shi wannan daga baya aka yi shi.
Eh, shi ma.
Saboda Allah da iqama.
Wajen ladane ne kawai.
Wajen ladane ne kawai.
Na'am, na gane, na fahimta ƙwarai da gaske. Ka ba sai ya rasa wanne ne ma mumbarin ne.
Shi wannan daga baya aka yi gurin ladane ne.
Alhamdulillah.
Manzon Allah babu shi.
Allahu akbar.
Daga baya ne da jama'a ta fara yawa.
Na'am, eh.
Domin ladan ya samu ya hau a ji sautin shi.
Na'am, haka.
To shine sai aka yi mai tudu sai ya hau ya kira sallah.
Allahu akbar.
Babu lasfika a lokacin.
Na'am,
To da haka har yanzu wannan abun ba a daina ba.
Na'am.
Duk da an samu lasfika.
Wannan al'adar.
Wannan al'adar yau har
lokacin su Bilal watakila sun taɓa hawa wajajen.
Kuma babban abin sha'awa za ka ga cewa duk wanda ka gani akan wannan wuri, in dai ba mai shara ba ne, mai goge-goge, to babu shakka mai kiran sallah ne.
Allahu akbar.
Duk matsayin mutum ba sa bari ya hau nan.
Na'am.
Sai wanda yake kiran sallah. Ko liman ya ce zai hau yanzu ba za a bar shi ba. Sai duk wanda ka gani a kai to mai kiran sallah ne.
Allahu akbar.
Wato dai malam ladane sun ji daɗin su.
Sun ji daɗin su.
Akwai inda darajar su ma sai su
In ka ga wani a kai ba ladani ba, to za ka ga ke ma'aikata ne masu goge-goge. Ya hau ya goge wurin, saboda in ba a gogewa sai a samu datti.
To ladani ma dai ga ofishin su.
Ya ga ofishin su.
Allahu akbar, wala aliyu bara mun gode ƙwarai. To masu kallo, alhamdulillah, daga nan a masallacin manzon Allah ne naku Nasiru Adamu El-Hikaya ke cewa wassalamu alaikum wa